Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe.
Ga waɗanda suke son samun cikakkiyar wannan fassarar da sauran fina-finai fassarar Hausa, za ku iya shiga ta website ɗin arewakallo.com ko ku yi mana magana ta WhatsApp ɗinmu domin samun su cikin sauƙi. Farko za ka shiga cikin browser ka inda kake browsing kamar haka. Sai ka rubuta arewakallo.com, za ka ga ya buɗe ma shafin kamar haka. Za ka ga gajerin fassarori nan kala-kala a kai, wasu na kyauta ne, wasu kuma za ka biya kuɗi kafin ka sauke. Don haka abu na farko da za ka fara yi shine sa kuɗi a wallet ɗinka ta yadda za ka iya siyan fassarar da sai ka biya kuɗi kafin ka sauke. Za ka danna nan wajen ka yi rajista ko login. Bayan ka yi rajista ko login ɗin, za ka duba nan sama ka danna wannan alamar ta plus. Bayan ka danna, zai buɗe ma wannan shafin. Sai ka duba ƙasa ka ɗauki lambar account ɗin admin ka tura da adadin kuɗin da kake so ka sa a wallet ɗin taka. Bayan ka tura da kuɗin, sai ka ɗauki hoton receipt, takardar shaidar tura kuɗin da ka yi kamar haka. Idan kuma ba a Najeriya kake da zama ba, za ka iya turawa ta Nita Transfer ko Zina. Shi ma za ka ɗauki adireshi da lambar da za ka sa a ƙasa kamar haka. Bayan ka tura ɗin, sai ka dawo kan website ɗin inda ka ɗauki account number, sai ka duba can ƙasa, za ka ga alamar kyamara, sai ka danna ta ka ɗauko hoton takardar shaidar daga cikin wayarka ka ɗora a kan website ɗin kamar haka. Bayan ka ɗora, sai ka jira kaɗan, za a duba a sama kuɗin a wallet ɗin taka kai tsaye cikin sauƙi. Bayan an sama kuɗin a wallet ɗin taka, sai ka koma ka sayi fassarar da kake so da kuɗin da aka sama a wallet ɗin taka kamar haka. Sai ka duba ka zaɓi fassarar da kake so ka sauke. Sai ka danna ta ka sauke. Idan kuma na biyan kuɗi ne, za ka danna nan ne ka biya kuɗin. Sannan za ka ga ya buɗe ma inda za ka sauke shi ɗin kamar haka. Ko ka danna nan ka sauke ɗan kaɗan daga cikin fassarar ka kalla kafin ka sayi full ɗin fassarar ka sauke. Sannan muna da tsarin VIP group na WhatsApp wanda muke sa sababbin fina-finai fassarar Hausa kullum a ciki kai tsaye ba tare da sai ka shiga ta website ɗin ba. Don haka idan kana son shiga group ɗin, za ka biya kuɗi ne duk wata, za a yi ma rajista a saka a tsarin. Idan kana son a saka a group ɗin, za ka yi mana magana a WhatsApp akan wannan lambar wayar kamar haka: +234 81 05 93 25 36. Za mu yi ma bayani dalla-dalla kan yadda tsarin yake da yadda ake biyan kuɗi kafin a shiga tsarin a duk inda kake a faɗin duniya. In ka shiga tsarin, kullum za ka ringa samun sabuwar fassara kai tsaye a WhatsApp ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wuyar neman ta ba. Sannan idan akwai fassarar da kake nema sabuwa ko tsohuwa wacce ka nema baka samu ba, to za ka iya yi mana magana ka faɗa mana sunan fassarar. In akwai ta, za ka biya kuɗi a nemo a tura ma ita kai kaɗai kai tsaye a WhatsApp ɗinka ko Telegram ɗinka cikin sauƙi. Kada ku manta, duk wata fassara da kuke nema ta kowane kamfani, za ku iya shiga ta website ɗin arewakallo.com ko ku yi mana magana ta WhatsApp ta lambar wayarmu kamar haka. Sannan dan Allah ya zama in za ka yi magana, ka faɗa abin da kake so kai tsaye ba tare da yin gaisuwa da jiran a amsa ma ba. Ka haɗe abin da kake son faɗa kai tsaye a dunƙule lokaci ɗaya ka tura mana saboda tattalin lokaci. Kaga muna duba mu ma kai tsaye za mu baka amsa cikin sauƙi ba tare da ka ɓata lokaci ba, saboda akwai mutane da yawa da suke jiran amsar mu. Mun gode, sai mun ji ku.
Yaya, lokaci ba yayi.
Bara ne maka bayanin tsari na farko.
Ka sa shi a cikin kanka, shi kenan faɗa mu.
Shi kenan mu je. A duk lokacin da za mu yi sata mu samu gidan da bishiyoyi suka kewaye shi. Idan muka yi rashin sa'a wani ya gama bayan mun shiga mu ce musu ‘yan NEPA ne mu fice.
Na fahimta.
Maza da hodar. Miƙo min labarin.
Kunna wutar. Satar ka ce ta farko wannan, maza ka yi addu'a. Ni kuma ta ƙarshe ce. Kai kaga, duka ɗaya za ka yi, doki, ka yi, riƙe da hannunka, duka to.
Me yasa za su ajiye wannan maƙudan kuɗaɗen a cikin gida?
Mu suka ajiye wa musata. Warke nan, ka san ka ne. Ka karɓa mana.
Ban san ta yadda zan yi aikin nan ba tare da kai ba.
Kai kaga, ni fa na gaji da wannan gujewa 'yan sandan da nake yi. Zan je na auri masoyiyata ne na sake rayuwa, na daina wannan harka. Saboda in ba ni ba ba ta da kowa. Maza riƙe. Wai ka riƙe mana. Yanzu ba lokacin jimantawa ba ne kaji.
Yaya,
Kin ga maza ki shiga, ki bincika ki gani ko wani abu ya bata.
Kai duba ko da ko wani abin a nan.
Ya zame kenan yaya?
Mu fece, maza mu fece, kaji.
Kai sauri mana, me abin da kake cewa ne haka? Me kake faɗa haka?
Kai, kira makota, barayi, barayi, kira makota mana.
Me yake faruwa? Me yake faruwa ne?
Makota ku fito ga barayi, barayi a cikin gidan nan barayi, barayi, ku taimaka barayi mana. Oh, ku ne, barayin banza barayi, ku ne.
Yaya, yaya, ya zame kenan yaya?
Ba ku ne ba, ku ne, Kai ku balle ƙofar, ku balle ta, ku balle ta mana, kai ku balle ta da ƙarfi.
Kai, ungo tafi nan.
Kai, ku balle ƙofar mana to. Ku zo ka duka, suna cikin hanya da su.
Murge san.
Yau, ku yi ko na danne, ku yi ko.
Ke, yalla ki fito ki ba mutane guri kiji.
Ka ce maka ka ƙyale ni ka ci. Ka rabu da ni, na roƙi ku, ku ƙyale ni wai. Na roƙi ku, ku rabu da ni, ku ƙyale ni.
Kaji mahaukaciya mu kama ya hannu da hannu ki ce ba ɓarawo ba ne ba. Kai, yalla me haka yau ka sake ta.
Me yake faruwa ne?
Ki tafi, ki tafi.
Me yasa za ka yi shiru ne? Ka faɗa musu gaskiya mana. Mene?
Ke, yalla ta sake ni.
Ko ka ke magana ba? Menene?
Ki haƙuri dalle.
మొగలి పువ్వల్లే నవ్వుతూ ఎంత విషము దాచావు గుండెలో.
Ki tafi. Kai, yalla ka ba ta ku fita da ita. Ku ta yadda dalla. Kai kana ina, ku san ko da yi ku ci gaba da tafi kai yayi magana.
Ah, alo,
Mai gida, yaushe ne za ka dawo?
Gurin aiki mana.
Daga jin muryar kama na san cewa bacci kake ji.
Ke, kin ga dala aiki nake yi.
Ko ma dai me ka ji? Kada ka dawo kana buga min gida a cikin daren nan. Zan ajiye ma mukullin a bakin ƙofa.
Eh kenan. To, ya magana abinci ba.
Yalla bai, SP yana neman ka.
Checking point guda 12 da muke da su, motocinmu guda shida. Mun saka jami'ai 18 sai kuma constable 30, kuma gaba ɗaya suna kan aiki. Shi ne tsarin aikin dare.
Kwantarolin Mike Mwasa.
Receiving over.
Yalla bai da akwai kesin nan bashi da aka kama a Turuba Rambar MLA House. Wanda ake zargin yana hannu yanzu haka yalla bai. An danka shi a hannun sai yalla bai. Saboda yanzu haka DSP din yankin yayi tafiya yalla bai. Muna da buƙatar ƙarin babban jami'a ta nan yalla bai. Over.
A haɗa ni da containment DSP yanzu nan. Over.
Yallaɓai, yallaɓai, Ai akan ta ne, yallaɓai.
Kai, ba ga magana nake yi ba ne.
A taimaka a sani akan wannan kes.
To menene yasa?
Yallaɓai, a shekaru 30 da na ina aiki na yi manya-manyan aikuna, yallaɓai. To amma yallaɓai, sakamakon ba kan me yake zuwa ba, yana zuwa ne kai tsaye gurin manyan. Gashi yanzu yallaɓai ina dab da yin ritaya kuma ina son samun girmamawa ko sau ɗaya. Tun da kes ɗin fashi ne a gidan Yimele, na tabbata dole 'yan jaridu za su zo. Tabbas sunana zai shiga cikin jaridu.
Contentment DSP ne ke magana.
Yallaɓai.
Stand by, over.
Yallaɓai, idan ka taimaka min na yi wannan kes ɗin, hakan zai bani damar yin ritaya cikin mutunci.
Kai, an riga da fa an kama ɗan fashin. Kai, me abin da za ka yi?
Yallaɓai, ni zan rubuta bayanan kes ɗin. Lokuta mabambanta idan ka ce na rubuta.
Shi kenan, ba damuwa, na gane. Zan sanar da PRO. Maimakon rubuta statement, ka tattara 'yan jaridu.
Yau yallaɓai, na gode.
Kai, kada fa ka je ka dagula komai.
Yallaɓai. Haba yallaɓai.
Sa.
Sa.
Ina ɗan fashin?
Yana sama.
A yallaɓai, ga hujjoji.
Ƙasar China sun yi amfani da ƙwaƙwalwarsu wajen ƙirƙirar makulli, kai kuma ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka wajen buɗe shi, sannan ka yi amfani da salo mafi ƙwarewa don kada a ga shatin 'yan yatsunka. Kai wannan irin shirme ne ya sa ka kashe zuciyarka ka koma mutumin banza. Ka san irin jafa'in da ka tiyo kanka kuwa? Eh? Kaga ku ba shi abinci a goge masa jikinsa.
So yallaɓai.
'Yan jaridu za su zo nan gurin da ƙarfe 8.
An gama, yallaɓai.
Kai, ku kira gidan jaridar Ganga su zo su ɗaura hoto. Kai, ku kuma ku tabbatar kun sa ido a kansa, saboda da shi zan yi amfani wajen cika muradina. Kai, ka zauna mana Rajendra, ka fara rubutawa. Gwalagwalai guda nawa aka kama shi da shi?
54 ne, yallaɓai.
54.
Eh, yallaɓai.
To kuma yadda su gwalagwalai guda 100 ya sata a gidan Yimele saboda labarin ya fi jan hankali. Sannan ka rubuta ya farmaki mutanen gari da suka yi ƙoƙarin dakatar da shi. Sannan ka rubuta bayan awa 1 da faruwar wannan abu, na zo na fara bibiyar ɗan fashin har zuwa Fallakare, wanda a nan muka yi ba ta kashi da shi, ƙarshe na kama shi. Ina zuwa kansa ɗan fashi sai ya zara wata wuƙa.
Na rubuta, yallaɓai.
Na tattankware shi, na ƙwace wuƙa hannun nasa. Sannan ya yi tunanin fecewa, na ƙure mai gudu na kama shi. Ka rubuta masa charges kamar haka: ɓalla gida, yin sata, farmakan mutanen gari, yin amfani da makami, yin ƙoƙarin kisan kai wa ɗan sanda, yunƙurin yi wa matan gidan fyaɗe, sannan kuma yana da kisa-kisa na fashi da makami a baya. Da iya wannan ne kawai 'yan jaridu za su kambama labarin su sa a jarida, sannan a saka hoton DSP Baratan. Kaga sai na samu na yi ritaya cikin girmamawa. Eh, to yaya ne, baka ji daɗin hakan ba ne?
Ba adalci ba ne wannan.
Ba adalci ba ne. Ka san shekara nawa na bata ina wannan aikin kuwa? Kai Rajendra, maza ka rubuta dukkanin waɗannan abubuwan da na lissafo ma yanzu nan, idan kafin ka gama na tuno wani abu ma zan ƙara maka.
An gama, yallaɓai.
Yallaɓai.
Ya kai ne dan bai.
Hakan ba daidai ba ne.
Dan iya gyani za ku koya wa yadda zan yi aiki na? Eh, Barau banza. Damar da na daɗe ina nema ita ce yau na same ta a sadaka a kanka. Lokacin ɗaukakar Baratan ya zo, hoto na a gaban jarida. Za a ga murmushin mugunta. Wato baka da kuma kenan har tayi ne kake. A tafiya ma kake? To ina za ka?
Kai, constable, je ka duba mana wutar nan lafiya.
Yalla bai. Yalla bai. Ah, yalla bai.
Ku kamo yi. Ku je ku kamo yi.
Bautan zaruban ka taimake ni. Saka wannan lokacin ba zan ƙara sata ba. Zan yi alƙawarin ba zan ƙara sata ba. Ka ceci rayuwa ta abin bauta. Ba zan ƙara yin sata ba. Ba zan ƙara yin sata. Na rantse ba zan ƙara yin sata ba. Mai gida zauna mana. Me za ka kawo?
Rasam.
Su bar a kawo.
Ai, ba ga baki ba, ka je ka tambaye su mana.
To, ga nan zuwa. Guda ɗaya ko biyu?
Guda ɗaya mana.
Yawa ɗan uwa, omelette guda biyu sai kaza da kori, kuri ɗaya.
Ni kenan.
Ke, ki kira wannan ɗauka mana. Mu gane da ki me faru.
Ina babu komai, ka tafi wajen aikin kawai.
Yawa kai gwana. Kai gaba ɗaya wannan ƙashin naka ne. Kai kuma ci waɗannan ganye.
Yau maza ga wannan shi ma ki riƙe ki je.
Shiki ne yallaɓai.
Kayan gwar kenan. 21.
Za mu iya tafiya?
23.
Gwar kenan. Ki je zan biyo ki daga baya. Mai gida.
Eh.
Na ce idan babu damuwa ko za a ɗan ƙara mana kuɗi. Saboda
Ka ga malam ba abin da zan ƙara. Idan za ku yi ku yi, in ba za ku yi ba ku je. Ga mutane da yawa nan suna buƙatar aikin don kun samu ma na ɗauke ku.
Kika ce min ba komai, ashe haka kika ƙone? Me yasa kika zaɓi ki sha wannan wahala saboda auren ɓarawo?
Ban san ta yaya kai ko kuma yaushe ne na faɗa soyayya da kai ba.
Me yasa da kika gano biki gudu kin bani ba?
Ina buƙatar hakan ne ai. Ba zan iya yin hakan ba. Oyo, kai, tashi kaji. Na ga ruwa yana zubowa. Riƙe min wannan.
To shi can da wancan buhu. Masoyiya, sa kwano a can ɓarin ma na ga.
Eh, me ya faru ne?
Har zuwa yaushe za mu ci gaba da wannan rayuwa? Ya kamata mu buɗe gurin sai da abincin mu.
Me kake faɗa haka ne? Kana tunanin hakan abu ne mai sauƙi?
Na san da cewa ba abu ne mai sauƙi ba. Amma don me za mu dinga wahala irin haka?
Shin na ce maka ina shan wahala ne ko kuma dai me?
Bara ki ji. Bai dame ni da yadda kike ji ba. Abin da na sani kawai shine ba na jin daɗin ganin ki a haka. Ina matuƙar jin zafi a cikin raina.
Kai dukkanin abin da zuciyarka ta faɗa ma. In dai har ba za ka cutar da wani ba ta hanyar abin da za ka samu to kai. Ni ba na da matsala da hakan. Idan har kana farin ciki to ni ma ina farin ciki.
Ina jin ka ɗan uwa. Mece ce madogarar da zan riƙe na baka bashi?
A yalla bai. Idan har ka taimaka mana gidan abincinmu zai karɓu saboda ta iya girki sosai.
Ni ba wanda na tambaye ka ba, ina maka bayani yadda tsarin aikin yake ne. Idan da a ce kana da kadarar da ta kai kimanin kuɗin da za ka ranta, sai mu karɓe ta sannan mu ara maka. Ita ce ka'idar da aka gindaya mana ta bada bashi. Idan babu, ta yaya zan ɗauki bashi na baka? Idan kuɗin suka lalace ba, sai in dinga muka kana gudu ina ka dawo da kuɗi na, ina ba zan yi haka. Ka yi haƙuri ka ji, tashi ku je, mutane suna jira, tashi ku je.
Ya aka yi ne wai?
Yallaɓai.
Ina jin ka.
Ina da gona mai eka 8 a ƙauye.
Eka 8 a ƙauye? To ai shi ne abin da nake magana, ka kawo takardunta. Idan muka riƙe ta, sai mu ɗauki bashin da kake buƙata mu baka. Sai ka je ka shirya gidan abinci ka kai kasuwancin ka cikin kwanciyar hankali.
Tsaya a nan gurin.
Ɗakin guhi ne mai lamba 7, iya mutum biyu kawai muka yadda. Ka je ka bincika ka tafi waɗannan mutanen da Allah lokacin fitar su yayi.
Ba damuwa, an gama yallaɓai.
Yau, in shiga ciki. Ki kulle ƙofar, kada ki buɗe har sai na dawo.
Bari in biyo ka mu je. Abin da nake nufi, idan na biyo ka muka je, wataƙila mahaifinka zai iya taimaka mana.
Ki sani fushi ɗin ba mai sauƙi ba ne. Duk maganar da ta zo bakinsa ya wa mutum ita zai. Ba na son ranki ya ɓaci.
Kai, Allah kuma na baya. Na ce muku babu kowa. Dalla, ba za a ba da fetur ba dalla. Ba za a zuba ba kai. Dalla.
Yau shekaru 16 kenan rabona da wannan ƙauyen namu. Ko da yaushe ina tsoron dawowa ne saboda fuskantarsa. Na san halinsa da yadda yake maganarsa. Zai ta faɗa min baƙaƙen maganganu. Yanzu zan fara zuwa na je na haɗu da kawunmu. Shi yana da ɗan sauƙin kai ba kamar mahaifinmu ba. Sai na dawo.
Barkan ku dai maza da mata, game da yaƙin gora da ake bugawa, a halin yanzu yaƙin ya canza salo ya zo wani mataki mai matuƙar haɗari. Rijiyoyin man fetur masu matuƙar yawa an bambame su a gaba ɗaya ƙasar Kuwait. Tabbataccen rahoton da muka samu shine sojojin Iraki su ne suke kai wannan hari. Yaƙin har ya kai matakin da an fara jin tsoron kamfanonuwan ƙasashen waje da ke cikin ƙasar Kuwait. Sai dai a ta ɗaya ɓangaren fa ana tunanin kallo ya kusa komawa sama.
Yallaɓai, hayakin nan ya turnike min idanuwa gaba ɗaya fa bana ganin komai. Kai, yaƙin ne fa ba zai yiwu a wannan lokacin ba sai da wannan hayakin kaji.
Kai, kara sami.
Ina fata kana lafiya kawu.
Ka zo ka biya babanka kuɗaɗen da ka satan masa ne ko kuwa? Saboda kai ba mage ne, ka dawo ko kunya babu.
Ganin girmanka da nake nisa na fara zuwa gunka.
Ganin girman banza a wancan lokacin ya kamata kai wannan tunanin. Ba sai da ka gunduma sata ba. Dalla wani kaji, ka yi sa'a mamaki ɗaya ne maka. Kuma kada ka sake babanka ya ganka, ɗan hegiya, menene amfanin haifin 'ya'ya irin ku? Kada ka samu damuwa, ka ji Shanmugam, babu damuwa kawai ka zo, ka zo ka ji ina jiran ka. Ya haƙuri saurayi, ban hanya na wuce. Kai yaro, yaro, tsaya minti ɗaya ka ji? Ɗana, yaro na, ka rasa me, sai yau ka dawo gida. Ka rasa me, sai yau za ka dawo ɗana, ka dawo gida ɗana kara. Me yasa ka bar wannan shekarun na ta jira dawowar ka, me yasa ba ka dawo ba ɗana, babu inda ban duba ka ba. Abun bauta, abun bauta, na gode abun bauta, da ka dawo min da ɗana.
నాన్న అన్న మాటే చాలయ్యా, నా కళ్ళల్లో కన్నీరేనయ్యా.
Yawa yaro na kara, ga ruwan zafi nan maza ka ɗauka, maza ka ɗauka ka shiga banɗaki kai wanka. Ya naga kana tsaye, ina kayayyakinka? Haka ka dawo ba tare da kayan ku kala ɗaya ba.
రాళ్ళు రత్నాలేవి వద్దు.
Dama na zo mu magana ne akan gonarka.
Magana kake yi? Yawa ga taki na can an kawo mu.
Kai matahi,
Zo ka taya ni saukewa. Ba tsayawa za ka yi kana kallo na ba dalla. Ka zo ka taya ni saukewa.
Yaro na, ɗan dakata. Ka yi birayya daga wani buhun ka ajiye shi a tsaye ka je? Yaro na, idan ta kai tsaye ne da hannu ba za ka taɓa jin daɗin ɗauka ba. Juya bayan ka. Riƙo shi ta bayan hannuwanka. Sai ka tattara ƙarfinka ka yi yunƙuri ka sunkuyar da ƙugunka, sai ka ɗan durƙusa kaɗan, sai ka miƙe da ƙarfi. Da kyau, ba gahi ba. Zo mu je. Yau wato ɗaya yanzu. Sai ka ɗan durƙusar da gwiwarka ka juya, sai ka yi yunƙuri da hannuwanka. Sai ka numfasa da ƙarfi ka jirkita yi. Yawa, to ko kai fa, gashi ka yi cikin sauƙi yaro na.
Ne kan ta same.
Eh, ɗan uwa, jira na nan gurin, ga nan zuwa.
Ba damuwa, na jira.
Haka za ka ci gaba da zuwa kana ɗaukowa. Da kyau, bara na je na dawo.
Wannan ƙasar gonar taka har yanzu da akwai matuƙar kwari a tattare da ita. Kawai ɗan abu za ka yi ka ƙara mata taki ba da yawa ba. Eh kenan, bari in je duba gona ta gaba.
Yawa, ka gama sauke buhunan takin ba?
Eh, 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 eh.
Wa menene kake kalla ne?
Ina kallon tantan ɗin can.
A tamu ce mana, amma yanzu kimanin wata 7 kenan babu amfani da ita.
Me yasa?
Wannan yaƙin da ake yi ne mana ya sa gaba ɗaya diesel ya yi tsada. Kuma wai duk da ba ma yin amfani da ita har kawo wannan lokaci, duk wata suna zuwa sai mun biya su bayan su.
Biyan bashin su kuma?
Ah?
Bashin me?
Bashin banki mana ɗana. Takardun wannan gonan da kai na karɓo bahi mana. Na je na siyo tantan kuma ba iya ni kaɗai bane ba, ga maƙota na ma duk kowa ya je ya siya. Duk gaba ɗaya takardun gonakin mu ma kai maka je maka ka karɓo bahi.
Ban fahimce ka ba fa. Takardun wai wace gonar?
Takardun wannan gonar tawa mana sun ce siyan tarakta shi ne abin da zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Gahi kuma mun siya ba ta aiki, he kuma bahi ƙaruwa yake kowanne wata. Amma babu damuwa, kamar yadda hatahe ya nuna, in ce in Allah yadda wannan shekarar za a samu amfani. Kai kara? Ya aka yi ne kara? Me kake tunani ne kara same? Me matsalar ka ne wai?
Yawwa, na dawo.
Yawa ɗan uwa, kana ji kara? Ma za ka ɗauki bawan Allah nan ka kai gurin hawa mota, ka dara motar ta zo ka ɗora shi. Shi kenan, sai an jima ɗan uwa.
Sai an jima.
Ku ji a hankali.
Na ce zan ɗan je cikin gari na dawo.
Ah, me za ka yi ɗana?
Zan ɗan ga wasu mutane.
Kai sauri ka dawo fa, ga abincin ka nan kada ya huce.
Kai ɗin gaskiya yaron kirki ne. Ka manta da abin da ya faru a baya ka dawo domin ka taimaka wa mahaifinka da kyau. Ni gaba ɗaya ‘ya'yana ba haka suke ba. Gaba ɗaya sun iya da noma, sun tattara sun gudu cikin birni. Babu abin da suke hejan magana daban ga siyasa.
Na ce kaka?
Ina jin ka.
Idan takardun gona suna gurin banki, shin ana iya sai da ita kuwa?
Ta yaya za a yi na sani? Na je ka tambayi waɗanda suka yi karatun boko. Tafi a hankali, kada ka yadda ni yaro.
Za ka iya sai da ita mana, in dai an samu tabbacin gonar ka ce.
Ta mu ce mana.
To ai babu wata matsala, za ku iya sai da ita.
Kashi, ka ɗan taimaka ka bani aron 4,000 mana.
Ina zan ga 4,000 a haka?
To ka taimaka ko da gurin wani ne ka ɗan aro min mana.
To amma me za ka yi da kuɗi har 4,000?
Kai, zan yi murna ne na yi wa abin bauta yanka. Duba da yadda ya dawo min da ɗana lafiya, shi ne abin da zan yi da ita.
Zan gaya ma gaskiya, kada ka jawo yi. Ni fa ina kokwantar dawo wa ɗan.
Kai, me yasa za ka yi kokwantar yi? Ya dawo ne don ya nemi afuwata.
Muna da gona ce mai girman eka 8. Farashinta zai kai nawa?
Farashinta ya kai lak 10.
Waye?
Mali, ni ne.
Mahaifinka yana matuƙar tausaya ma sosai ko? Shin ba ka jin cewa kamar ka koma zama tare da shi? A?
Abin ne ba zai yiwu ba.
Kuma me abin da yake faruwa tsakaninku? Ka san karɓa kuɗi a gurin mutum da yake fama da bashi ba abu ne mai sauƙi ba.
Kin ga ki manta. Zan yi abin da shi ne yafi ne kawai. Ina neman masa hanyar da zai biya bashin. Idan ba haka ba haka za mu ta biyan bashin nan har abada.
Ni ina ganin idan muka je gaban su gabaki ɗaya, muka yi musu bayanin halin da ake ciki gaba ɗaya za su fahimta.
Amma idan suka iya dafa ko kuma zan ƙwace gonakin namu, ya za mu da wannan abin kunyar?
Sai mu rataye kanmu mana. Ban ce muku zan ji da komai ba, kawai ku mai da hankali wajen samun sa hannun kowa a takardar nan. Shi ne ku je. Yawa ku je. Kai mai awake, ka sama min akuya mai lafiya, wata zan yi sadaukarwa da ita.
To an gama.
Na je gari na bincika, duk eka ɗaya na gona ana sai da shi lak 1.25. Har ma na samo mai siyan, ka sai da gonarka kawai mu je mu biya bashin nan. Abin kuma da ya rage ɗin, idan ka bani lak 2 a ciki zai taimaka min sosai.
Na yi tunanin ka dawo ne kawai domin ka tuba.
To menene laifin da na aikata?
Babanka ya aiki babu dare ba rana ya ajiye kuɗaɗe, kai kuma ka je ka sace.
Da na zo na tambaye ka na ce ina so, ba hana ni kai ba.
Kana ɗan shekara 16 za ka zo ka tambaye ni wai na baka kuɗi ka fara kasuwanci.
To ba sai ka amince da ni ba.
Shi kenan. Kuɗaɗen da ka sata ka tafi da su ɗin yanzu suna ina? Suna ina? Na ce ma suna ina? Shi kenan, ya isa haka ɗana. Daga wannan lokaci ya kamata na haƙura da yaudarar nan taka.
Za ka ji baba. Ina matuƙar buƙatar kuɗi baba. Ba za ka gane halin da nake ciki ba. Ni dai kawai idan kana so na ka sai da gonar nan ka bani kuɗaɗen nan halin yanzu shine.
Idan ban sayar ba bana ƙaunar ka kenan? Kai, kada ka tursasa ni na san baɗa ma duka a gaban mutane. Yi tafiyarka. Ka yi tafiyarka, na ce ma ba zan taɓa sai da gonata ba. Je ka, ka yi tafiyarka.
Ina ɗan yake?
Ina ɗan je unguwa, zai dawo anjima.
Kana ji? Zan je gona in kai madara in dawo. Idan kana buƙatar abinci yana nan.
Ah?
An kawo sako.
To! Saƙon menene?
Wasiƙa ce. Yawa, sai an jima.
Ina ne ka tafi ne yaro na?
Ka san me a wannan takardar? Idan banki sai ƙwace gonar nan shikenan ni da kai gaba ɗaya mun rasa.
Ba zan bar haka ta faru ba.
Kamar ya ba za ka bari ba? Me abin da za ka iya yi a kai? Kamar yadda suka faɗa, idan wannan lokacin ya cika za su zo su ƙwace gonar nan ne. Maimakon haka ta faru ba gwanda ɗauko masa ya sai wannan banza
Kai, kada ka ƙara zagin gonanmu. Kalla na ka ga, nan shi ne kabarin babana da kuma na kakana. Har abada wannan gonar ba za ta taɓa barin ahalinmu ba.
Idan da gaskiya haka kake ƙauna wannan gonar, me yasa za ka yi takardunta ka karɓo bashin banki?
Yaudaran mu aka yi yaro na. Sun yi amfani da wani matashi da ya ilimin boko ne mun ɗauka taimakon mu zai, ashe ba haka ba ne. Suka sa mutanen ƙauyen nan gabaki ɗaya kowa ya ɗauki bashi. Yanzu gashi gabaki ɗaya bashin kullum ƙara kowa yake.
Ka ce masifar ba iya kai kaɗai ba ce ba, ban san ta yadda za ku iya fita daga wannan halin.
To ma wai ya kai kaga, ka ɗauka ma mun sai da gonar mun biya bashin, ragowar kuma kuɗin na baka ka tafi birni. Sai menene? Ka taɓa tsayawa ka yi tunani akan yadda rayuwata da ta mahaifiyarka za ta koma ba tare da wannan gonar ba? Kai, ka rasa me, ya za ka tafi ba kai magana ba? Ka rasa me, ina za ka? Kai, ka rasa me, kada fa ka ƙara tafiya ka banni, kada ka ƙara yin irin wancan lokacin, ka tsaya mana kai, ka rasa me, ka tsaya ma. Ka tsaya mana yaro na, zuciyata ta daɗe tana gaya min cewa wata rana za ka dawo, za ka zauna kuma ka taimaka min. Yake nan kaga ɗaya, na riga na san ka idan ka yanke hukunci, ba za ka taɓa canjawa ba. An gwada nan kaga, 4,000 ne da na niyyar siyar akuyar da zan yi wa abin bauta sadaukarwa, an gwada ta kaje da ita kaji. Za ta yi ma amfani. Sannan kuma ka taimaka ka rubuta min inda kake zaune, yadda ba yana dinga mai guri-guri neman ka ba. Idan na buƙatar ganin ka, sai na taso na zo na ganka na dawo kaji, ka yi haƙuri. Ka taimaka ɗana.
Bai kamata a ce ka tafi amma baka ce masa komai ba.
Idan da na ƙara minti ɗaya a gabansa ba abin da zai hana ni fashewa da kuka.
Ko da a ce hakan sai, shi ɗan mahaifinka ne.
Matuƙar gazawa ne na nuna masa cewa na faɗa a wannan rayuwar da nake ciki. Mutumin da yake abin alfahari ya koma kama almajiri, ni ya zama abin tausayi, kuma dukkanin hakan ta dalili na. Ya zama min wajibi sai na zama abin alfahari tukunna kafin na yi rayuwar farin ciki.
Kai, ka koma gurinsa ka ji? Daga nan sai ka fahimci irin farin cikin da zai yi.
Duk abin da zai faɗa ki kwantar da hankali, kada ki ce komai kin ji?
Yaya, kana lafiya?
Maci amana zo nan.
Yaya, na gudu ne saboda na tsorata, ka yafe min yaya. Yaya, ni ne na gaya mata cewa kana caji ofis.
Kai, kiris rage min da mutu a lokacin. Dalla wari.
Yaya, ka taimaka.
Kai, Dalla tafi.
Yaya, yaya, zan sheƙe kan baka ƙyale ni ba.
Mama, wannan ita ce Malli kuma ita ɗin matata ce. Na daɗe ina so na gaya muku.
Daga ta yarinya ta. Me yake faruwa? Wuce kawai, ka je ka faɗa wa mahaifinka.
Baba? Baba?
నన్ను గన్న అయ్యా మా అయ్యాను మచ్చలేని మహారాజయ్యా.
Me ya faru yarinya ta?
నీ మనుగడే లేని లోకము తడబడే.
Kai, me ya faru? Ka gaya mana me ya faru? Me wai ya faru?
Kai, me kuke yana? Me ya shigo da ku cikin gonan nan?
Kai yaro, tsaya a nan. Wani ya je ya tambaye su me yake faruwa. Je ka tambaye su kai.
Kai, ku zo nan. Kai, waye ba ku da muku yana ba
Kai kamar yaya, ku suwaye, me ya kawo ku?
Yalla bai, karanta musu umarnin kotu.
Haɗaɗɗen bankin bayan da lamuni na Union Bank a lokuta mabambanta ya sanar da
Ya isa ka, karanta musu layin ƙarshe.
Har zuwa sanda za a biya waɗannan kuɗaɗen, wannan gona da kuke ciki ta zama ba mallakin mai ita ba, sai an biya wannan bashin tukunna za ta koma hannun wanda ya karɓi bashin.
Yanzu kun bayyanta umarnin kotu ne, don haka ba ku da damar yin komai a nan gurin.
Kai wane ne da kake tunanin za ka hana mu binne dan uwana a nan gurin?
Da akwai mutane da yawa a cikin wannan rayuwa waɗanda ba sa karɓar bashi. Ku canja masa tunani su ji a rayuwarsu cewa karɓar wannan bashin shine ci gaba a rayuwarsu. Wannan shine aikin ku. Application ɗin karɓar bashi ya kasance yana tare da ku koyaushe, saboda da yawa daga cikin mutanen da muke bawa ba ma iya karantawa suke ba, ko waɗanda suke iya karantawa ba ba iya fahimta suke ba. Legal charges, prepayment charges, processing charges, stamp duty, registration fees, dukkanin su charges ne da suke a ɓoye a fom ɗin nan. Saboda haka ko da kun tashi wa mutum bayanin wannan fom, kada ku gaya masa da waɗannan charges ɗin.
Yallaɓai.
Yes.
Ina da ɗan wani kokwanto ne. Mu da aka ce yallaɓai taimako za mu ba su, amma me yasa ba za mu yi musu wannan bayanin ba?
Akwai wani mai wannan tunanin ko iya shi kaɗai ne? Ko ku ci gaba da aikin ku, kai kuma ka je mun sallame ka. Fatan nasara.
Yallaɓai, wani mutum ya zo yana ta jiran ka ya ki tafiya, ya ce ba zai tafi ba sai ya ganka tukunna.
Wane ne shi ɗin?
Gashen mai wucin jan rigar tare da shi da na kusa da shi da suke zaune.
Duk waɗancan sun ƙwace su daga wajenmu ne, sai sun da makwato abin ba za su ji yadda muke ji.
Kai, halo, maza ku zo, manaja yana kiran ku.
Dama na gaya ma ai, mun san juna da shi. Barka da yallaɓai. Wai kai, kuma ya aka yi? Wai kana nufin cewa baka gane ni ba? Kiliyur ne, sirikin tsohon sojan nan wanda ka zo ƙauyenmu domin ka siyar mana da tantan. Oh, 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 na gane, na gane. Ya tsohon sojan fa? Ya mutu yau ɗin nan da safe. Wayyo, abun bauta. Oh, shikenan na gane. Na fahimci halin da kuke a ciki. To amma fa sai dai ku yi haƙuri. Ita doka doka ce kuma amfani ake da ita. Za ku iya tafiya.
Kai! Haba yallaɓai, wancan lokacin kai mana magana ta fahimta, yanzu kuma ka ne mana magana haka?
Ɗauke hannunka. Kai, ka ɗauke hannunka. Me abin da na gaya maka? A lokacin da sarkin naka ya ga kuɗaɗe, ba sai da na ce ka karanta wa sarkin naka yadda ya Kai!
Maci amana! Maci amana, ka yaudare mu.
Me Me abin da za ku yi?
Na rantse ba za mu taɓa
Me za ku iya yi a kai?
Na rantse sai mun kai
Kotun da ku riga da kun sa hannu.
Dalla ku janye.
Ko an gaya ma kotun mahaukaciya ce.
Ka lallaɓo mana kura da fata akuya, ka zo ka yaudare mutanen mu ka
Kai shashe shawa mago, ka je ka ɗauki gawar sirkin ka ku je ku wallar da ita. Kai, dalla ku janye shi ku fita da shi. Ku fitar mana shi daga nan. Ku janye shi ku fita da shi daga nan. Kai shikenan, dalla ku sake ni.
Na rantse sai na shege ka.
To gwada mana ka gani.
Kai, dalla, dalla je kawai sha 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 kawai.
Kai kuma sha-sha-sha, kana jin mutum yana cin mutuncin mahaifinka amma babu abin da za ka iya ya kai, ka zo nan gurin ka wani tsaya ƙiƙam. Kai, ina magana da kai, kai me kake kalla ne wai tukun? Kai, in ne maka magana ka tafi wani guri, na zaka, kara! Duk shawarar da kai ka sanar da ni, ina jiran ka daga nan zuwa ƙarfe 8, je ka.
Me abin da ya ce?
Yaya, su ce da iya kwana 7 kawai za su iya ajiye gawar.
Nawa suka ce suna buƙata?
Yaya, magana gaskiya kuɗin da suka buƙata.
Kai, yalla ka gaya min nawa ne?
Cewa suka yi sai an biya su lakh 7 kafin a karɓa.
Kai, me kake cewa haka ne wai?
Bagawar ta sanar da kwana 7.
Kai, gawon mahaifin naka maimakon aje abin da shine za ta zuwa
To da me za abin da ta so kaje aje a wulla da ita? Dama ai sai da na faɗa. Ka bani kwana 7 kawai. Zan haɗo kuɗaɗen su na basu.
Za ka haɗo kuɗaɗe ka basu. Ka san ko nawa ne kuɗaɗen da ake bin sa? Karo 3 ne fa.
Ba na gaya muku cewa makaho bai san ana ganin sa ba sai an taɓa shi. Zan biya su bashin ne da kuɗaɗen su.
Ta yaya za ka biya su bashi da kuɗaɗen su?
Zai kwamusa ne daga cikin bankin.
Ta yaya? Dama mahaukaci ne ko yanzu ya haukace.
To menene laifinsa?
Sata fece zai yi.
To me abin da kake so na yi? Na baggawa mahaifina ta wulaƙanta?
To amma kuɗaɗen sata da su za ka biya wa mahaifinka.
Kwarai kuwa. Kuma na tabbata kowa ya wannan yanayin nawa abin da zai kenan. Idan ban kwamushi kuɗaɗe a gurinsu ba zo kake na je na hausa mun bishiya na rataye kaina.
Kai, to amma me zai hana?
Bana da buƙatar shawararka. Idan ba haka ba kana da wanda zai ba mu waɗannan kuɗaɗen ne? Zan aikata koma menene domin ganin na cika burin mahaifina. Ko da zan kwashe gaba ɗaya kuɗaɗen bankin na. Idan da baba yana raye, na san zai iya lalubo wa kansa wata hanyar daban. To amma ni wannan hanya kawai na sani. Kuma zan bi ta saboda mahaifina. Ka san me za ka gaya wa mama a matsayin abin da sa aka ajiye gawar baba a asibiti. Ni kuma zan biya masa bashinsa.
An binne shi a wannan gari, kusa da gawar mahaifinsa shi ma. A waɗannan shekarun abin da yake ita ba ta bayyana kowa wani abu ba. Abin da yake mafarki ba sai ta ya za a yi na cika masa ba wayyo.
Kai, kana ji na? Duk gawar da ta wuce kwana 7 ba zuwa ɗauka ba ƙone ta ake.
Na gani ɗan uwa.
Da yaushe za mu fara kenan?
Kada ka sa kanka, zan ji da komai.
Idan na yi haka ko kaɗan bara mu halaccin da mahaifinka ya mun ba. Don haka koma me da ni za a yi.
Ba za mu iya satar kuɗin babban bankin ba, saboda da akwai asibiti a kusa da shi ko da yaushe da akwai motsin mutane. Sai dai mu bincika a cikin branchin su wanne ya kamata mu shiga. Wannan shi ne wanda ya kamata. Duk da shaguna a kusa da shi amma ba matsala, tunda da daddare za mu yi. Domin fecewa daga bankin bayan mun saci kuɗaɗen muna da buƙatar mota.
Mun daɗe muna da wannan mafarkin a duniya na mallakar motar kanmu.
Kai, ba fa tamu bace ba. Idan muka gama aikin mu za mu mai da ita gurin da muka ɗauko. Gurin da ake ajiye kuɗaɗe masu yawa haka, ya aka yi babu 'yan sanda masu gadi da daddare, ko masu yin patrol ba sa biyowa ta gurin. Hakan na nufin da akwai wani abu. Yana da kyau mu gano me. Yauwa kana ji na? Ka tambaye su abin da na ce ma. Wai me ka tsaya kana kallo ne? Ka tambaye su yadda suke ajiye kuɗaɗe.
Shi kenan na gane na gane.
Ka fahimta? Shi kenan mu je to.
Kai, wai menene ka faɗa abin da ya kawo ka mana?
Wato dama ina da kuɗaɗe ne masu tarin yawa a gida. Ina so ne na kawo su ajiya nan bankin.
A wannan abu ne mai kyau. Ku kawo su mana, ka haɗa kayayyakin aure na gwal ba, muna da loka ajiye su a can.
Ba don kunnayen gwal ba ne, ɗoran kuɗaɗe ne.
Ku kawo su kawai. Iya wato mana cike takardar buɗe asusu. Abu ɗaya kawai za ka yi, ka karanta sannan ka cike ko ina ka sa hannu, ka haɗo da hotunan ka kawai ka kawo min, ni zan ji da ragowar.
Ka tambaye shi yadda kuɗin zai samu tsaro.
Eh?
Ka tambaye shi mana.
Na ga kamar kuna san cewa wani abu menene?
Dama game da kuɗaɗen da za mu kawo ne, da yawa muna tunanin da daddare ina za ku ajiye su.
Ha, kai wannan ai ba komai ba ne. Muna da tsaro yadda ya kamata a cikin bankin nan. Idan mutum ya ƙoƙarin taɓa ƙofar bankin nan da daddare ka gani, ka ga wannan dogon wai da ta zagaye bankin nan gabaki ɗaya, to alam ne mai ƙara kuma zuwa caji ofis. Tana yin ƙara cikin minti 5, 'yan sanda za su gama zagaye ko ina na bankin nan. Yalla bai. Na ce dama nawa ne kuɗaɗen da kuke kan ajiyewa?
Dama
Yawan kuɗaɗen ya kai lak 10.
Ba damuwa, ku ɗauka cewa an gama, ba ku da matsala. Yalla bai, wannan muna bayar da shi ne ga kwastomomin masu muhimmanci. Ba sai mun ganka yalla bai. Kamar daga nan zuwa yau ne za mu yi jiran ka.
Nan da kwanaki 3 ma kawai. Da akwai wani mutum da na sani a Jaipur, ya yi alƙawarin zai ba mu kuɗaɗen. Gobe nake so mu je gurinsa.
Shi kenan to.
Nan da kwana 2 ko 3 za a biya bashin mama.
Amma ai tuntuni ka faɗi haka, ka je ka dawo lafiya ka ji.
Wannan ƙara kuma fa.
Ba komai ba ce, ƙafata ce take karkarwa.
Maza yanzu na ku shirya tsarin.
Yawwa saka.
Kai.
Iyaya.
Ka gano waccan baƙar kwana? Je ka buya can. Ko daga nesa idan ka ga mutum ya taho unguwar kenan. Usur ne ka busa.
To amma Ina so mu je tare, ka ba kawo wannan ɗin.
Menene kuma? Kai, kawai kai abin da na gaya ma.
Yaya, ba zan ƙara kuskure ba na rantse ma. Zan yi ma komai yadda kake so.
Kai, wannan shi ne abin da nake so din. Ka je can ka tsaya na ce. Je ka mana.
Me yake faruwa ne wai? Kai, wai ya haka? Kai, ina tambaye kawai me yake faruwa ne
Ko kai me yasa baka ganewa ne wai? Babu kuɗaɗe a cikin bankin nan.
Idan kuma warware ne da ku na gwalagwalai a can lokacin muke sa su.
Kai, ita wannan ƙofar ba kamar ta ƙarfe ba ce ba. Ba ka ce ka iya ɓalla kowace ƙofa ba. Na san wannan ɗin ma za ka iya ɓallawa ko? Ha?
Ni tun da nake ban taɓa ganin ƙofa irin wannan ba.
Ha? To yanzu me abin da za mu yi kenan? Kai ka bari mana. Kai, dalla ka dakata ka bari mana kai. Kai, dalla ka bari mana wai. Wannan bugawar da kake da ƙarfi sai an zo an kama mu. Babu kuɗi a cikin nan. Gaba ɗaya babu kuɗi a nan.
Mutane gaba ɗaya hankalinsu ya karkata wajen karɓar bashin tattalin noma da ake yi. A halin yanzu mun ƙara inganta abubuwan da muke bayarwa bashi, sannan kuma an rage kuɗin ruwan da ake ƙarawa a sama. Kowa yana da damar zuwa ya karɓa.
Ka karɓa mana.
Yawwa, an fara labarin fa.
Kai ga nan zuwa da Allah na zuwa. Kai ba za ka je kallon ba ne ba.
Kallon me wai?
Kallon yaƙi mana. Ga yi can ana nuna shi a TV mai kala. Rangada yau kuma a gaban ka.
Dan uwa kuɗaɗen fa.
Ajiye mun su a nan gurin.
Jiya zan ajiye ma kuɗaɗe
Kai daga nan zuwa rabin awa babu wanda za gani ko yana gurin kallon yaƙi.
Riƙe na. Laliban mana branchin da yake a bakin bypass. Ba da daddare kulle kuɗaɗen suke a cikin akwatin ƙarfe ba. To da rana za mu je. Muna buƙatar bindigogi guda biyu.
Kai, wai mai matsalar ka ne, sai wahalar da ni kake.
Ta yi nauyi da yawa ne sosai, idan ta yi nauyi ba za ta yi aiki ba.
Kai ni fa kaga aiki yayi min yawa, kawai ka ɗauki wannan kaje.
Kaga ɗan waya, ɗan waya, ɗan waya.
Wai menene ne?
Wallahi mai gidana ba zai karɓi wannan ba. Shi ya ce gaba ɗaya mara nauyi yake so, ka taimaka ka canja mana, in ya so ko kuɗaɗe ne in ƙara ma.
Kai, wai wo. Shi kenan kawo, ka je sai nan da kwana 2 ka dawo.
Ka taimaka min nan da kwana 2.
To je ka, mutum sai tsuguni da tsaya, ko me za ka mai san ba za ka taɓa burge ba. Barka dai dan uwa. A iya ne kashi, kwana 2 ina kai gane, san ba na ganin kana lafiya yaya. Lafiya lau, me ya kawo kana? Mai gaske mai magana. Yawa kana ji na ba?
Idan ƙaramin abu ne za ka ɗauki irin wannan gajeru, idan kuma babban abu ne doguwa. Mu ai ba ma harbawa za mu ba. Kawai ta bayar da tsoro ce. Duk wanda ya zo siyan bindiga abin da yake ce mana kenan. Za ka siya ba tare da alburushi ba ne?
Ba mu waɗannan biyu da alburusansu.
Ah, kana ji na kasi? Kai ɗin ba ƙaramin yaro ba ne. Idan ka je ka yi kwakyariyarka da ita, kar ka sake ta dawo nan haka.
Wancan ma ba ni guda.
Yaya, mutane takwas ne a ciki, idan aka lissafa har da masu gadin ku, masu gadin kuma suna da bindiga.
Ka san dai abin da ya kamata.
Eh, idan ba ku dawo ba bayan mintuna 10, na zo na wulla waɗannan bama-baman.
Ku dangwali garin addu'a.
Yawa kai an fara haska yaƙi yanzu nan, ku to ku to ku to.
Yaya, ko su ne ba mu taɓa mana yin sata da rana ba, ni ba gaba ɗaya na tsorata.
Mu mazaje ne.
Yawwa za a fara.
Mu je. Kai, ku tsaya nan gurin, kai, kada wanda ya motsa, kada wanda ya sake motsa, duk wanda ya motsa zan san baɗa masa alburushi, ku tsaya nan, kai, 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 tsaya nan, da nan gurin da kake, ku tsaya, ku tsaya, kada wanda ya wani kokwaran motsi, duk wanda ya ce na harbe shi a cikin, ku tsaya nan gurin, ku juya, gaba da ku, kowa ya juya ya kalli bango, ku shiga nan.
Kai, wayo Allah kada ka harba, kada ka harba.
Kai, kai shiru za mu gama komai a minti.
Hai, na ce muku gaba ɗaya kowannen ku ya juya ya kalli bango ko kuma na san maɗa masa.
Kai, ina mukullin wancan ƙofar yake? Kai, me ka tsaya kana kalla ma za ka miƙo makullin can?
Ɗan jaka ba za ta yi aiki ba. Mun riga mun yanke waya ko ina. Fito, fito mana. Wayo!
Kai, ku juya ku kalli bango, kowa ya juya.
Ɗan uwa, gaba ɗaya su takwas ne a ciki, har da masu gadi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Kaga cizon da kuwa? Kalli ka gani jini yake zubarwa.
Kai, mu je, mu je, mu je mana. Kauce.
Ya naga ka tsaya?
Za mu ɗabi iya na buƙata, me da raguwa.
Iya kai kaɗai ne a cikin bankin ne? Mene ne ya faru?
Ba abin da ya faru yallaɓai.
To ina raguwar mutane suke?
Da yake yau ana ɗaurin auren ɗan manaja ne, shi ne kusan gaba ɗaya aka tafi.
Hada mai gadin gurin ma kuma?
A'a, ban da shi, shi ya je can ne dan shawo shayi ya dawo.
Satin nan aka dawo da ni aiki sana ne. A baya kuma asusun ajiya ta a Batu yake, shi ne yanzu na kulle shi. Nake so a buɗe min wani asusun a nan.
Aha, to amma da za ka je, ka to da takardun wancan asusun da fasfo naka da katin ɗan ƙasa naka shi ne za a iya buɗe ma.
Na taho da su.
Yallaɓai, komai ba zai yi ba sai da sa hannun manaja. Ina ganin ka bari kawai sai gobe in ya so sai ka zo. Amma fa idan babu damuwa.
Ina so zan yi tafiya ne ta tsayin sati ɗaya. Ba ni fom ɗin na cike. In ya so kafin na dawo an buɗe. Idan manajan naka ya zo ba sai ka bar shi ya sa hannu ba. Ko kuwa yaya? Nan ba na aron wannan biro. Kana tunanin ban fahimci komai ba ne? Na san da cewa ba ka iya rubutu ba, me yasa ba za ka roƙi shi ya rubuta ba? Ha? Kana da buƙata?
Maza kawo nan, na rubuta ma.
Yallaɓai, me yasa sai ka rubuta masa? Ya kawo nan na rubuta mai.
Tun da farko ya kamata ce ka fahimta, ba sai yanzu da na karɓa zan rubuta masa ba. Yana daga cikin aikin ku idan kuka fuskanci mutum ba zai iya ba, ku karɓa ku rubuta masa, ko ba haka ba ne? Ka masa ya rubuta ma.
Ka taimaka ka sallame shi da wuri, ka ji?
Menene faruwai?
Kaina na kume da bango a ƙoƙarin kunce tawul.
To ka dinga kula mana. Ko kuna da matsala ƙauye wannan, komai ku dinga masa a hankali mana. Ka zo tuntuni ka tsaya baka nemi taimako ba kuma za a yi maka ka rikice. Maza ka miƙa masa ya sallame ka. Ka gaba, wannan da ya tafi shan shayi har yanzu bai dawo ba. Bai kamata ku ƙyale irin haka ba. Gurin ajiyar kuɗi guri ne mai haɗari.
Kai, shi me yasa kake wannan gudu? Dalla ya tafi ka noma.
Yallaɓai, akwai rahoton fashi da makami a bankin Ranapuram.
A'a yallaɓai, fasa ɗan mukullin akai. Ta hanyar zuba hoda, yawa, irin da yadda ka taɓa bada labarin cewa bayan an taɓa balla wani ɗan mukulli.
Ina da buƙatar lambobin kuɗin da aka sata gaba ɗaya.
Sababbin bugowa ne, lambobin nasu dole a jere za su kasance. Zan bincika sannan zan sanar da kai. Yawwa, bara na bincika ina fitowa. Waɗannan 'yan sandan sun lissafa adadin bandir nawa ne a cikin lokar nan.
Ina ba shi ba, yanzu nan fa suka hallara.
Ina lokar buɗe gurin take, tana ina?
Har yanzu gurin a buɗe yake, yallaɓai.
Oh. Suna buƙatar lambobin da ke jikin kuɗaɗen da aka sata ne.
Ai muna da su, yallaɓai.
Ƙara da waɗannan a cikin kuɗaɗen da suka ɓata.
Yallaɓai.
Ba za ka manta ba, ƙara, ni zan kula da komai.
Ina na ajiye shi, ina na ajiye, ina ne na ajiye shi, ina na ajiye.
Yallaɓai, ga ina tana.
Taka ta kusa ƙarewa.
Kai, a lokaci yana ƙurewa, mu je mu kai musu kuɗaɗen nasu. Ka bara mu je mu kai musu.
Kai, me wancan ake kunawa haka?
Su suka kunna wutar da kansu, yallaɓai.
Me yasa?
Saboda inshorar da ake basu sun fi samun riba sama da amfanin gonar. Shi yasa manoman gaba ɗaya suka ƙirƙiro wannan dabarar. Kowa in ya gama nomansa sai ya ƙona. Sai ya je ya kai rahoto a bashi inshora.
Wanda da ne nema a dawo da ni nan garin. Saboda na ɗauki fansar tsohuwar gaba. Kuma sai na ɗauke ta.
Yallaɓai, mai gadi ne ya fara gani.
To idan ya ƙaraso ka gaya masa haka. Yallaɓai.
Ka taɓa ba wani labari akan wannan security alarm ɗin?
Abba, yallaɓai, kwanaki 3 da suka gabata, wasu mutane sun zo za su kawo ajiyar kuɗi suke tambaya ta security bankin nan.
Yauwa, ku ci gaba da kulawa. Halo, kai me kuka ƙara zuwa yi nan?
Mashin kuma kawo muku, ina manajan yake?
Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zo.
Ina yallaɓai, babu shi.
Yallaɓai, cikin mutanen da suka zo, ɗaya dai yana kama da shi.
Yallaɓai, manajan bankin Citapram ya gane ɓarawan. Me yasa ba za mu nemi a sa a buga hoton a jarida ba gaba ɗaya?
Kai, hujjar da yake da ita shine kawai sun zo banki sun yi tambaya ba sun yi sata ba. Ta yaya za ka sa a buga hoton mutum a jarida bayan baka tabbatar da cewa shi ne ba?
Yallaɓai, ni ba raina ina jin cewa shi ne.
Sai na tabbatar na samu cikakkiyar hujja a kai tukunna.
Kawo nan. Nawa ne a nan?
Adadin kuɗaɗen da ya ranta ne mana, ka irga gani sun cika cif.
Kai Kiristan. Yallaɓai. Kuɗaɗen nan da aka sata, miƙo min lambobin su nan mu duba mu gani ko su ne. Yallaɓai Krishna, ƙyale shi kawai, ba su ba ne, waɗannan tsofaffi ne kuɗaɗen a ciki. Zan je yanzu na saka kuɗaɗen na kawo muku takardar da za ku sa hannu a jiki. Ku jira na nan gurin.
Kai, ya kai kai haka?
Ɗakin iko ka a.
Ina jin ka.
Yallaɓai, an samu wani shagon ɗauke da waɗannan kuɗaɗen. Wani mai shagon sai da kayayyaki ne, yanzu haka ma mun kamo shi.
Ina ne gurin da shagon nasu yake?
Yalla bai, budewa ne da safe na tara an balla mana shago. Sai ma ga an ɗebe tsofaffin kuɗaɗen ma an zuba mana waɗannan sababbin. Shi ne muna bayarwa 'yan sanda suka zo suna bincike. Kuma iya adadin da aka ɗauka iya adadin aka ajiye.
Ina makullin da aka balla?
Gashi nan, yalla bai.
DSP Baratan, na zo bincike ne kan fashi da makami da aka yi.
Oh, suna na Mutta Salban, Regional Manager, zauna.
Me alaƙa ka da Kanta Sami?
Mahaifina ne.
Ka iya sa hannu ba? Ka saka hannu a inda ga X.
A ranar Asabar da daddare suka fasa banki da zumma su saci kuɗi, amma ba su yi nasarar sata ba saboda kasa buɗewa da suka yi. A ƙa'ida idan irin haka ta faru, to ɓarayin suna ɗan dakatawa ne. To amma su waɗannan a washe garin ranar Litinin suka je wani sashen na daban na wannan bankin suka yi sata. Hakan na nufin ɓarawon a cikin ujila yake.
Ka gama sawa? Adadin kuɗin da ya karɓa bashi su ne lakh 3. Kuɗin ruwansa shine duk wata za a dinga ƙara rufe 5,100, wanda kuma a kowanne wata zai dinga biyan rufe 10. Ya biya gaba ɗaya na wata 9 babu tsaiko. Daga nan kuma sai fara tsallaken wata, sai tsallaka wani watan, sai wani watan. Wannan dalilin ne yasa kuɗin ruwan ya dinga ƙaruwa sosai, har a yanzu ya kawo kuɗin ruwan ya yi yawa.
Barayin sun fasa wani shago sun ajiye kuɗaɗen da suka sata sun canja da wasu, wanda hakan zai ba su damar yin amfani da kuɗin a lokaci ɗaya, sannan kuma zai iya ƙara sata wasu kuɗaɗen.
Idan aka ƙara da kuɗaɗen ruwan da suka ƙaru kamar na late penalty charges, administration fees, processing charges da stamp duty charges, aka ƙara da tenure charges, idan aka tattara su gaba ɗaya, adadin kuɗin gaba ɗaya ya kai lakh 447 da rufe 184. Idan aka ɗebe kuɗaɗen da kuka biya yanzu lakh 3, yanzu za ku ciko ragowar lakh 147 da 184. Daga nan sai a rufe.
Kai Allah ba masu raini. Wani shashanci ne wannan?
Kai kaga, kada ka ƙara ce min shashasha akan ina yin aiki na.
To akan me za ka ƙara kuɗaɗe?
Alamu ya nuna cewa ba iya sauri kawai yake ba, wata gagarumar buƙata ce da shi. Akwai yiwuwar kuɗaɗen gabaki ɗaya zai kai su wani bankin ne. Idan na canka daidai, zai dawo da su wannan bankin naku ne da akwai wata harƙalla tsakaninku. Oh, yallaɓai, na ce a ƙa'ida idan mutum ya karɓi bashin ku ya kasa biya, ba kuna karɓe gaba ɗaya kadararsa ba ne?
Haka ne. To amma sai mun tura da mutum notice kafin mu yi hakan. Daga nan ne idan ya gagara biyan mu kuɗin mu sai mu ɗau wannan matakin.
Na iya wata ɗaya ko?
Abu ɗaya ba kake ci gaba da maimaita rubutawa, me yasa? Wai me kake ɗauka? Kana ɗaukar mummunan 'yan ƙauye ne?
Kai kaga malam, aiki na ba nake yi zaka zo ka neman ihu a kaina.
Dawo mana da lakh 3. Za mu nemo ragowar.
Jaki ka ɗauke ni kome bayan hannun da ka riga da ka sa, ta yaya zan dawo ma da kuɗaɗen? Ko baka san me ake nufi da sa hannu ba? Idan kana da matsala ka je ka yi wa manaja magana.
Akan me yasa za mu je gurin manaja? Manaja maka ba kuɗaɗen mu ko kai? Na rantse ma idan baka da mana da kuɗaɗen mu ba, da haukan da kake ji za mu yi shanan ko.
Shikenan, ba na rashi.
Kai, mahaukacin ina ne kai?
Rike gashi.
Daga iya wata ɗaya baya, akalla mutane nawa ne kuka tura wa da irin wannan notice ɗin?
Ah, alal aƙalla ina ganin za su kai kimanin mutane 60.
Ina da buƙatar listin su gaba ɗaya.
To yallaɓai.
Kaga ina zuwa. Shin ka taɓa ganin wannan fuskar?
A'a yallaɓai. Ya za mu yi mu samu ragowar kuɗaɗen? Kwana 2 ne kawai ya rage mana. Me kuma za mu yi?
Ɗauko mana diyarin bankin.
Wannan ma na bypass za mu ƙara nemowa? Da akwai wani a yankin farama kuɗi.
Can ne gurin harinmu na gaba.
Yallaɓai, kusan mutum 35 ne ba su biya kuɗin su ba a yankin a wannan watan. Yawa gashi.
Yallaɓai, ga jerin sunayensu.
Na gode. Mu je mu fara caja ko'ina.
Yallaɓai, babu komai a tana.
To maza mu je ƙauye na gaba.
Me kawo ku, yallaɓai?
Bincike. Mu tafi ƙauye na gaba.
Yallaɓai, a nan ma babu komai.
Yallaɓai, gaba ɗaya mun je kowane ƙauye, iya ƙauyuka uku ne kawai suka rage.
Yanzu saura ƙauye na ƙarshe.
Ya nisan Farama kuɗi yake?
Tafiya ce ta kimanin awa ɗaya. Kuna da lafiya ba? Na san da cewa ku ne kuka yi fashi a bankinmu. Kai! Kai, kada ku tsorata. Na samu damar da tun a baya da ni niyya da yanzu kuna gun 'yan sanda. Yallaɓai, ga jerin sunayen.
Na gode.
To amma ina sane sai na cire sunan. Ka san me yasa? Saboda kai ɗin abinci ne mai daɗi a kan bola. Yanzu abin da ya rage lak 1.5 ne kawai ku gama biya ko? To zan ba ku damar da za ku samu ninkin ba ninkin haka. Za ku je ku sake yin fashi a banki a sanda na gaya muku. Ku biya buƙatunku da kuɗin, ni ma kuma buƙata ta ta biya. Ba ku lura da cewa lak 3 kuka sata ba, amma a jikin jarida lak 5 aka rubuta cewa an sata? Ah? Ko ba ku duba da kyau ba? To lak 3n da kuka sata ita ce taku, lak 2n kuma tawa ce. Ya kuka ji wannan salon aikin? Sannan a ƙaddara cewa ma kun iya haɗa kuɗi kun biya bashin da ake bin tsohon ku. To shikenan kun tsaya, ya za ku ci gaba da rayuwa? Kamar yadda tsohon ka yake, kai ma komawa za ka dinga noma? Ah? Ka san kuwa da cewa yadda kake saurayin nan da wahalar noma ta kama ka shekara 1 zuwa shekara 2 ka gama tsofewa, dabarar ka ta tsaya, ba ka da wata mafita, dole sai dai ka nemi bashi da ka karɓa kuma ka jawo kanka. Lissafi ne zai ta ɗoruwa ƙarshe har ta kai kayi asarar dukiyar taka. In baka da taurin zuciya ka shege kanka. Wannan shine abin da yake faruwa kullum saboda rashin girman kwakwalwar mutanen ƙauyuka.
Kenan wannan salon shine wanda kuka ba kuka sheƙe mahaifina ba? Ɓarayin banza.
Kai kana da bakin cewa da wani barawo. Wannan tsarin da na zo muku da shi shine wanda zai amfane man gabaki ɗaya da ni da ku. Idan ka yi tunani ka amince, ga lambar wayata ka yi kira na.
Yallaɓai, gaba ɗaya mun bincika dukkanin gidajen wannan ƙauyen, amma ba mu samu komai ba.
Ya aka yi, ka canja tunanin naka?
DSP ne yake magana.
Yallaɓai, ina jin ka, ina jin ka yallaɓai.
Muna so mu bincika ne idan da waɗanda suka biya bashin da kuke bin su a wannan rana.
Yallaɓai, biyan bashi ana iya yin sa ne kawai a iya babban branch ɗinmu, kuma yau babu wanda ya zo ya biya.
A ƙa'ida duk wanda ya saci kuɗaɗen nan ya sace su ne domin ya biya bashi. To amma shi wannan ɓarawon ya sata sannan bai zo ya biya bashin ba, wanda hakan yana nufin da akwai wani ɓoyayyen abu. Ko kuma ɓarayin suna da yawa.
Haka ne yallaɓai. Shi dama banki irin namu a kowace ƙasa yallaɓai yana samun maƙiya da yawa yallaɓai. Kasancewar banki ne da yake ba da bashi, shi kuma bashi wani abu ne da ba kowa ne yake iya biyan sa ta daɗi ba. Shi bashi daɗin karɓa ke gare shi ba daɗin biya ba. To amma dai a zahiri yau babu wanda ya biya. Sai dai za mu ci gaba da bincikawa kamar yadda ka buƙata yallaɓai. Idan muka samu wani ya zo biyan bashin ba za mu karɓa ba har sai mun sanar da kai. Bare ma ba iya biya suke ba.
Kamar yaya?
Ina nufin bashin ya nemi su wahala biya.
Tsaya, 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 tsaya. Cewa kai dama bashin ba iya biya suke ba.
Eh, haka ne yallaɓai.
Hakan na nufin kenan dama kun ba su bashin ne ba don su biya ba.
Ba haka ba ne yallaɓai.
To kuma ya ne, na tabbatar ɗan fashin nan zai ƙara yi. Ƙwarai kuwa. Kuma a cikin satin nan. Maza ka zo bankin naku yanzu nan ga nan zuwa. Guda nawa ne branches ɗin bankin naku?
Guda 18 ne yallaɓai.
A bani listin su. Maza ka kira man gaba ɗaya manajojin naku a cikin daren nan. Kowanne ya je bankin nasu yanzu yanzu nan.
Hello.
Ka kirawo min dukkanin caji office da suke mafi kusa da branches ɗin naku.
Hello, caji ofisin kila karai.
Duk manajan da ya je bankinsa kuma yanzu nan ya kirawo mu.
Yallaɓai, manajan bankin kila karai akan layi.
Inspector ma yana akan layi, gaya masa ya danna security.
Yana yi, yallaɓai.
Branch na gaba.
Yallaɓai, caji ofis sai ya kuli.
Halo yallaɓai, caji ofis saya kuli ne.
Yallaɓai, ita ma lafiya tana ƙara.
Maza yanzu nan ka danna.
Na danna, yallaɓai.
Tana yi, yallaɓai.
Police station ɗin Kamati ne.
Danna yanzu yanzu nan.
Yallaɓai, inspector fara kuɗi a kan layi.
Yawa, kai maza ka danna.
Yallaɓai, ya danna.
Kai ka ce mai danna ma.
Kai, ka danna mana.
Yallaɓai, to ai na danna.
Yallaɓai, ƙararrawar bankin fara kuɗi ba ta yi. Ka ce masa ya ƙara dannawa. Yallaɓai, ba ta yi. Ah, ta tabbata. Dama ba na gaya ma bai yallaɓai, mun yi nasarar gano shi. Nan ne inda za su je su yi sata gobe.
Yallaɓai.
Ina jami'an bankin naku?
Na tura su waje kamar yadda ka ce.
Mun gama shirya komai, yallaɓai. Stand by. Wata mota ta tsaya yanzu nan. Ku zama a cikin shiri.
Kai, je ka bincika mana.
Mutum ɗaya ya sako. Gashi nan kai tsaye ya nufo bankin. Fuskarsa ba a rufe take ba. Za ta yi kwastoma ne. Kawai dai ku zama cikin shiri. Maza a kashe wayan nan yanzu nan.
Ina son fom ɗin da ake cire kuɗi.
Yallaɓai, fom ɗin cire kuɗi ya ce yana so. Idan iya fom kawai ya zo karɓa, me yasa zai ajiye motarsa daga can nesa? Ku zama a cikin shiri.
Yallaɓai, su biyar ne gaba ɗaya. Sannan kuma ba mai gadi, sai dai ina ga suna wani abu wanda ba daidai ba ne ba. Gaskiya ka ba hankali da su.
Har yanzu motar tana tsaye a gurin, bata bar gurin ba.
Saka bindigogin a cikin jaka. Ku zo mu je. Kai, me yake faruwa? Je ka duba mana.
Yallaɓai, me yake faruwa ne?
Eh? Bai da makami aka zo banki.
Wai wannan bankin?
Lalla ba wannan ba. Brancin kala da kai.
Zagaya cikin mutane. Ka jiyo mana me yake faruwa.
Kai, kuma za, kuma za, kuma za da Allah. Kai, ka ga mai gida, jiyo nan. Ka san wannan na jikin hoton?
Ina ban sani ba.
Kai ba kalla nan. Ka taɓa ganin wannan na jikin hoton?
Bari mu ga, ina ban sani ba.
Kana tunanin cewa za ka iya raina mun hankali? Ko ka ɗauka cewa kai kaɗai ne ka iya sata a gaba ɗayan wannan garin?
'Yan sanda sun kewaye ko'ina, ka fice daga nan gurin ko su kama ka. Maza ka rufe fuskar ka yanzu nan.
Kai, me yasa?
'Yan sanda na gani suna nuna hotonka.
A kai hoton nan a buga shi a cikin jaridu gabaki ɗaya.
Yallaɓai heda fa.
A nemi wani kawai ya zama. Kana tunanin idan ba mu yi haka ba, kwalekto ba zuwa zai iya wulaƙanta mu ba?
To yallaɓai.
Yawwa, sannan ka haɗa jami'ai da yawa yanzu nan ka tura su can head office da aka yi. Ya zama wajibi sai mun binciki wannan harkar bashi.
To yallaɓai.
Yawwa, sannan kana ji?
Yallaɓai.
A tura jami'ai biyu kowanne branch na wannan bankin yanzu nan.
To yallaɓai.
Saboda ina da tabbacin cewa sai sun sake tsara wani abu a kwanan nan.
Sun saka 'yan sanda guda biyu a kowanne branch, da alamu fa an samu matsala.
Yanzu hanya ɗaya muke da ita ta samun kuɗi.
Alo, Hotel ɗin Lakshmi.
Hotel ɗin Lakshmi.
Lakshmi?
A ina hotel ɗin yake?
A Kwatamidu yake, Kwatamidu.
Nan hotel ɗin Lakshmi ne da ke Kwatamidu?
Kwarai kuwa, hotel ɗin Lakshmi ne da ke Kwatamidu, waye kai? Alo, wai wane ne ne?
Yanzu me yake yi?
Ga shi can jiya tsaye yanzu da yake hirin barin gurin.
Kawo, ci gaba da bibiyar sa kaga inda ya nufa. In ka gama mu haɗu a gida.
Yaya, to yanzu mu ina za mu je kenan?
Barayin da suke yi wa manaja aiki, tabbas a nan hotel ɗin suke.
To amma ta yaya za mu gane su wane ne su ɗin?
Ka rubuta sunanka da adireshinka.
Na ga wani kafi babur an bar wutarsa a kunne, ba nan suka zo ba?
Kaga, cike fom ɗin nan, bari in je in dawo.
Shikenan.
Ɗan uwa, me ya faru ne?
Mutane 14 ne suka yi bukin ɗin ɗaki. Ta yaya zan iya gano su wane ne su?
Yaya, ga nan dawowa. Ga nan.
Ka cike ɗin?
Eh, na cike, gashi nan.
Ɗaki na 302 a hawa na uku. Me ya faru ne?
Tocilan ce a ciki ba mu kashe ta ba.
Ta can baya wasu ɗakunan ne?
Ina, ba ne.
Da kyau, ha! Waye zai ƙarasa kuɗinsa? Ah, da kyau, kawo, kawo, haɗu, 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 alala, alala.
A five a ciki, a waje, a ciki, a waje, a ciki, a waje. A waje. Ah, ne kai nasara. Kwaye, kwaye, kwaye dina
Kai haka, da alama da yau da nasara ka fito.
To ban ka san yau
Da akwai ciwogi a wannan wasan da kuka yi. Wannan karan ya zaɓi wajen ku gani.
Ko za ka gwada ne to? To yaya kai shiru, ka sa kuɗaɗenka.
A ciki, a waje, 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 a ciki, a waje.
Ya ba ni dan wahala. Ba kai ne mai cewa coge ba ne, to gashi ka kada da kanka. Kana da kuɗi ne a ƙara kaɗawa? Kai, da alamu ba wannan gayan kuɗaɗensa sun ƙare. Dalla kai ta yi wani yigo, wanda yake ji da kansa ya yigo kai, dalla ka ta me wannan?
Makullin mota ta ce tana nan a waje. Na saka ta, mu ci gaba. Ko ba kwa da kuɗi ne?
Sai na ga mota tukunna.
Kai me haka? Ya zama yi caca ta wannan kuɗaɗen masu mugun yawa haka? Idan kai rashin nasara fa?
Kai, ina zaune mutum ya zo ya saka min motarsa sai kake tunanin na ƙyale? Sai na buga, idan na yi nasara na ci mota, idan na yi rashin nasara kuma sai ya bi ni bashi.
Yaya, waɗannan mutanen masu hatsari ne.
Kaga ka zauna a waje kawai ka yi jira na.
To ya aka yi?
Motar lafiya ta ƙalau yaya.
To waje ka zaɓa ko kuma ciki?
Sai na fara ganin kuɗin tukun.
Ku je da shi.
Zo mu je.
Kai, kai kuma bu bayan su.
Ah, hello. Eh, ƙwarai kuwa yana ciki amma suna can suna caca ne. To, ai labai.
Alo, yallaɓai.
Kai, Murugan, dalla waya saka shigo, dalla fito waje. Kai, dalla ka fito waje mana. Kai, Murugan, ka kula. Kai!
Kai, ku zo mu fice mu tafi yanzu nan. Maza ku ɗauko jakar.
Yaya! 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 Yaya yake zafi, yake na mutuwa da ki.
Kai, Murugan, Murugan, kai, kai, Murugan. Kada ka rufe idanuwanka, kada ka rufe idanka, kai, kai!
Kai me kawo ka nan a wannan lokacin?
Kai, Murugan, buɗe idanunka, ka buɗe idanuwanka.
Rufe bakinsa. Ka toshe bakin mana. Da kowace rigar mu je mu ƙona ta.
Hello.
Hello.
To me kuma ka gama bibiyar tawa da kake yi kamar kare? Ba ka samu abin da kake nema ba.
Ka taimaka min da kuɗaɗe. Ko me kake so ni kuma zan yi ma.
Dan wahala, me zan buƙata a wajenka? A san da na zo maka da buƙatar ba nuna min kai babban kai ba ne. Yanzu ka je ka yi duk abin da kai niyya. Sai dai ina so ka san cewa daga nan har zuwa sanda za a kama ka, zan ci gaba da yin sata, kuma a zuwan kai ne kake yi. Zai zama ba kai kake samun kuɗin ba, amma kai za a hukunta.
Ina ne inda ka je?
Na fita na je wani aiki ne mana.
Ka je sata ne? Kafin ka aure ni wani alƙawari kai min? Ka yi min alƙawarin cewar idan ka aure ni ba za ka ƙara yin sata ba. Na ce ma ka rantse ne?
Ba sata na je yi ba.
Ƙarya ne, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Idan ba sata kai ba, me yasa 'yan sanda suke yawo da hotonka? Me abin da ya sanya ka aikata haka? Shikenan kawai, tafiya zabi ka ce. Wannan auren naka da na yi, na san zan ci gaba da gudu ne a ƙarshen rayuwata. Ka zo mu tafi na ce ma.
Ke! Saurara ki ce. Na rantse a gaban ki cewa na daina. Sannan shi ma ya sani. Ba na koma hanyar da na bari ta sata ba ne. Saboda na ce na daina. Na riga na gama yin rashin nasara. Yanzu haka Murugan yana can an cika masa wuka. Gawan mahaifina tana can asibiti an kasa karɓarta. Mamata tana can tana zaune tana jiran tsammani. Asibitin da gawan babana take iya gobe da yamma kawai suka bamu. Shi dan ya wuce gobe shikenan mun rasa gawar. A haka yake magana na ba komai na tafi.
Kenan dama gaba ɗaya baka yin tunani a kaina.
Ke Malli.
Ya sake da rayuwata wani abu ya same ka.
Sani na yi matuƙar yarda da kai. Idan ɗanmu ya tambaya ina mahaifinsa yake, me zan faɗa masa? Me zan faɗa masa?
Me yake faruwa?
Mama, har yanzu na kasa gama haɗa wancan kuɗaɗen. Bari na ba waɗancan mutanen su ba mu damar binne baba. Ki yafe mun, mama.
Akan me kake bani haƙuri? Na san ka iya bakin ƙoƙarinka akan dukkan abin da za ka iya. Babu wata hanyar da za mu iya yin komai. Ko da a ce burinsa bai zamo gaske ba, ya samu damar ganin ka lokaci da ƙarshe, hakan ma ya isa. Kai, kana ji na, ya bar wannan duniya cikin salama ne, ka daina kuka mana, mahaifinka tabbas ya fahimta.
Mama, babu da kike ɗauka ba ne. Ba na dawo ne domin na zauna da ku ba. Na dawo ne saboda na sai da gona mu samu kuɗaɗe. Sanin haka da yi shi ne abin da ya tunzura zuciyarsa. Ni ne silan mutuwarsa, ni ne silan mutuwar baba, baba. Na rantse miki wannan dawowar da na ita ce na dawo domin na ba shi haƙuri, baba.
Ta so kaji. Ka daina kuka.
Ga wannan, ki daina zama da yunwa, kin ji?
Na san biki ci abinci ba, karɓi.
Kai, ka je ka wanka wa kunna waccan wutar. Mahaifinka za a ƙara haifar shi ne a cikinta. Ka tashi mana, ka je ka yi addu'a, ka dawo da mahaifinka gida.
Mu biya mu duba jikin Murgan.
Yaya, ya magana gawo baba.
Kashi, tafi da wannan kuma wa Abu Nur a hanya. Za su ba da rufe 500.
To dan uwa, muna godiya sosai da sosai, mun gode. Kada ka bi ta babbar hanya, ka yanke ka bi ta hanyar ƙauye.
Yawa kai, ku ɗauko a hankali, fito da su, fito. Yawa, ku sa sa nan ku aje. Hakan yayi da kyau, da kyau ka kawo.
Oh, ɗan uwa, ina ne gurin Tanafan?
A Tanafan can gurin za ku je ku tambaya.
Wannan wani fim ne kuke ɗauka?
Me kace?
Na ce wannan wani fim ne kuke ɗauka?
Ke ba magana. Ma za ka miƙa wa yallaɓai wannan. Kai babu.
Na yi labai.
Ka kira majalisin kuwa?
Eh, na kira shi yallaɓai. An to ga kuɗin shi ce an jima mu je.
Kun sani dai wannan aikin ba zai yi ba dole sai da kuɗaɗe. Wai wani banki ne mafi kusa a nan yankin ne?
Bankin da ya fi kusa daga nan shine.
Wanda ya fi kusa shine bankin da ke saye kuɗi.
Yawa, to kun ji me ya ce? Ku ce su kai kuɗaɗen can za mu zo mu karɓa. Kai, lak 5 ne kuɗaɗen ko?
Eh.
To ku je ku karɓo.
Kai, kai, ba ka sun saka 'yan sanda a ƙofar kowane banki ba?
Ka ji na ce maka a cikin banki za mu je mu ɗebi kuɗaɗen ne? Shigo cikin mota.
Kwastomomi suna jira a bankin saya kuɗi. Maza ku hanzarta ku kai musu kuɗaɗen can.
Kara, ga su nan sun tofa.
Kusoshi ne akan titin, maza ka yanke musu.
Maza ka tsayar da mota. Riƙe nan.
Ina muka nufa kenan yanzu, kara?
Mu je mu biya su bashin kuɗaɗen su.
Yallaɓai, kamar yadda ka buƙata, wannan shine jerin mutanen da suka shigo da kuɗaɗe na jerin kwana 4 a branches 18 da muke da su. In dai mutum ya shigar da kuɗi wannan bankin, to da akwai sunansa a cikin nan. Kuma da a ce tuntuni ma ka yi min bayani yallaɓai, ai da da kaina zan duba ma.
Ina, bari na duba da kaina.
Kai, kuɗin su wane ne? Kai ba ɗan gidan Kanta Sami ba ne?
Ƙwarai kuwa, kakanni ne.
Ina fata dai lafiya ko? Menene abin da ya kawo ku?
Ruwa muke ɗan buƙata ne.
Ah, ga ruwa nan kuɗi ba.
Ni ce kaka.
Ah,
Ya na ga tantan ɗinka babu taya?
Ah, cire shi na yi. Matata ce take fama da rashin lafiya, kuma ba na da kuɗin zuwa siyo mata magani. Shi ne na cire tayoyin na siyar ne mata magani. Kuma har yanzu ban samu damar mayarwa ba. Yarona, kaga wannan saƙo ne wanda ya zo daga banki, karanta min na ji me suka ce. Ah, menene abin da suka rubuto?
Cewa suka yi, ka kai musu kuɗaɗe.
Ah, wai har zuwa yaushe zan ci gaba da biyan kuɗaɗen nan ne? Tun ina yaro na san kakana yana biyan wannan bashin. Ga shi ni ma har na tsufa ina biya amma har yau ba mu gama ba. In ba yi sa'a ba kuma ni ma haka zan mutu na bar ɗana ya ci gaba da biya. Dama mahaifinka ne yake ta ƙoƙarin ganin yadda zai ɓullo mana da tsari mai kyau. Idan da a ce har yanzu yana raye da an ɗan samu canji.
Gabaki ɗaya mutanen ƙauyen namu an ba an kare ne su da bashi, babu gidan da zaka je ka ji ba kukan wannan bashi suke ba.
Idan na je banki nan wulaƙanta ni za su yi in ban ba su kuɗi ba. Shi yasa na ƙi komawa yau kimanin wata 7 kenan ko 8. Ga shi yanzu gidana ko kwano ɗaya na abinci ba ni da. Me abin da zai siyar na je na kai musu wannan bashin? Ki samu ki shiga ciki ki kwanta, idan ba haka ba wannan taron haka za ki wani kina yi. Kana ji yaro? Ina so ka rubuta musu cewa ina nan ina ta ƙoƙari ina ajiyewa da kaɗan kaɗan, idan na samu zan zo na kawo musu, sai haƙuri.
Ba rubuta musu zan yi. Zan je na gaya musu ne.
Ah, da kyau.
Yallaɓai, motar da ta nemi kuɗi zuwa sayi kuɗi, an tare ta a hanya an ƙwace kuɗaɗen.
Kai, yaushe ne wannan abin ya faru?
Yanzu ne yallaɓai, gaba ɗaya ba fa mintuna 5 ba.
Shin kun tura da mota mai kuɗi a ciki zuwa sayan kuɗi?
Eh mana, yanzu nan.
Jami'an mu guda nawa ne a kowane disposal?
Yallaɓai, muna da mutanen mu a tsaye a kowanne bakin branch.
A ce musu gaba ɗaya su tattaro su zo sayan kuɗi.
To yallaɓai.
Iya mutane huɗu ne kawai za su je gurin da abin ya faru. Ina so a tare min kowace hanya da take fita ko take shiga cikin yankin saya kuɗi.
An gama yallaɓai.
Alo.
Kai ya kai, da akwai 'yan sanda a nan gurin ko babu?
Babu yallaɓai. Yanzu yanzu nan aka kira su suka tafi.
To mutane na za su ƙaraso bankin yanzun nan. Amma zai yanzu ka datse wayar alam ɗin, sannan ka ajiye mukullin buɗe loka a kan bencinka. Su kuma za su je.
Yallaɓai, kana ganin kuma babu damuwa yallaɓai.
Eh, baka ga satar da muka yi a kila kari lafiya ba, to wannan ma haka, babu abin da zai faru. Ku kai hari bankin mu na Maduka Latur a yau ɗin nan, kuma yanzu yanzu nan. Kada ku damu, zan kula da komai. Kai, ku sani yau ranar biyan kuɗi ce, da akwai cash da yawa a bankin, saboda haka ku tafi da extra jaka. Bayan kun gama aikin, ku ɗan tafi wani gurin ku ɓuya, zan neme ku daga baya. Kuma kada wanda ya sake ya shigo hanyar saya kuɗi a cikin ku, saboda ko ina sun baza 'yan sanda. Komai daidai a ta nan. Abu, na ce komai daidai. Dukkanin fayil waɗanda suke a tebur ɗina yanzu nan, kowanne na gama saka masa hannu, ina zuwa. Yawa to. Me ya faru?
DSP yana son ganin ka.
Lafiya dai?
Cewa yi na kira masa kai.
Me ya faru ne yallaɓai?
Babu komai, ina da buƙatar ganin ka ne.
Oh, to me yasa?
Yallaɓai, wannan aikin da za mu yi yana da buƙatar sirri. Ba a buƙatar kowa ya ji, to kai ka riga ka ji, dole da kai za mu tafi. Yawwa, shiga shiga mu je.
To amma na ce.
Kada ka ce komai yallaɓai, shiga mu je kawai. Na tabbatar maka da cewa yau sai na kama ɓarawon, ko a rayu ko a mace, ko da ni ma zan rasa raina.
Ina roƙon abin bauta, ka bani agaji a wannan aikin. Kada wanda ya yi yunƙurin wani abu ko kuma na harbe shi. Ku juya ku kalli bango. Kowa ya juya! Kai, ka gama daure shi, to juya.
Zauna nan.
Idan ka motsa, ina san baɗe ka. Daga hannuwanka sama. Ka rasa me iya hannuwanka kaɗai ba za su iya ɗaukar kowane nauyi ba. Ka juyar da bayanka, ka zura hannuwan naka ta baya ka gyara, sannan ka jira ƙafarka. Ka tattara nauyin naka gabaki ɗaya a ƙafarka, sai ka yunƙura gabaki ɗayanka.
Kada ka jawo na kashe ka kan ƙoƙarin kare kuɗaɗen wasu.
Da alamun kullewa kai ta ciki.
Me hakan ke nufi kenan?
Dole sata ake yi a ciki. Mu kira 'yan sanda mu gaya musu. Kai, kowa ya fice, bom, bom, kowa ya gudu, kowa ya gudu, bom, waya!
Yalla bai, iya lak 1.5 kawai ya ɗiba ya ƙyale raguwar.
Gabaki ɗaya na gaza fahimtar me wannan mutumin yake nufi. Su waye da su waye suka san cewa za a bi da kuɗi ta wannan hanyar?
Eh, yalla bai, ina ga iya kawai manajan wannan yankin ne.
Yalla bai, yalla bai, yanzu na yi fashi a bankin Fatinabur.
Ke kin ga madam, ba ki ga yanzu da nake irin yin karin kumallo ba ne.
Kuɗin fashi na ne yallaɓai, na zo na kawo maka.
Ni da mai kina, sai na zauna yayin wata min illa. Kin ga, dan lafce ki da kiji, ki dawo an jima. Su bola nan ƙauyawan gaba ɗaya ba sa ganewa, sun ɗauka gaba ɗaya mutum bautar shi ya zo yi. Ah, kai, ya kai Muhan.
Yalla bai.
Me ka siyo?
Kuskus ne kawai na siyo da miya, yalla bai.
Ah. Allah biyo ƙanshin sa. Janiki.
Shinkafa ce.
Da kyau. Bankat kai fa.
Shinkafa da miya.
As usual. Ai fa Roman me ka siyo?
Marara, yalla bai.
Ha, gaskiya dai yau ranar haɗari ce. Ah.
Ni ba za ka tambaye ni nawa abincin ba.
Yau wannan ji, ya aka yi?
Yalla bai, an ƙara yin fashi a wani bankin yanzu nan.
Na sani, yanzu haka ma muna kan hanyar zuwa Fati Banu ɗin.
Ina yalla bai, wanda aka yi yanzu ba Fati Banu ba ne, a Abira ma aka yi.
Kamar yaya?
Yalla bai. Yalla bai. Na ce yalla bai, mu ci gaba da tafiya Fati Banu ne ko kuma mu koma Abiram?
Ba a nan gurin ba. Shigo ciki. Kuɗaɗen ka ne waɗannan. Ba na raba ka da su ba ne ba. Za su dawo gurinka.
Me yasa ba ku kira mu kai tsaye ba?
Yalla bai, ai sun katse wayan layi.
Yalla bai.
Me kuma?
Bankin Kamote.
Me aka yi a Kamote?
Can ma an yi fashi.
Yalla bai. Sun tayar da mota ne.
Kai, mu ƙara zuwa bankin da an riga da an yi fashin an gama. Yana ina? Na san kuna da shi.
Me yalla bai?
Taswira, taswira bankuna.
Taswira tana ɗakin ajiya.
Zo mu je. Fati Banu sai Abiram sai kuma Kamuti yanzu. Banki mafi kusa da waɗannan shine wannan. Madukulator. Kai, kuma je Madukulator.
Yalla bai, na ce, ka manta bankin Madukulator shi suka fara yin satar.
Daga nan kuma sai kuka rufe bankin, ko kuɗaɗe ba sa shiga, ko su suka ci ma ba za su dawo ba. Zo mu je.
Yalla bai, idan ba damuwa ka bar nan na ci gaba da kula
Ka ci gaba da kula da komai ko ka lalata, kada ka ɓata min zuciya da Allah. Zo mu tafi kaji. Je ka ɓoye motar nan inda ba wanda zai ganta.
Yalla bai. Tunda mun zo wannan bankin shi bai da matsala, me ya hana mu tafi mu je branch?
Kai, duk wanda ya motsa a cikin ku sai na shege shi.
Kuje, kuje, kuje.
Yalla bai, su ma 'yan sandan Najeriya mu ne.
Kai, wayo, wayo, yalla bai, dan Allah kada ka saboda mun albururi. Wallahi ba laifi na ba ne mai yalla bai, dan Allah kada ka saboda mun, wallahi wannan ne ya samu. Shi ne wanda ya samu mu dinga yin bai, yalla bai.
Yalla bai, ka taimaka ka ceto rayuwata. Zan ma bayani.
Kai, wannan gawar an ce a fita da ita a je a markaɗe ta tunda ba masu ita. Kai, menene kuma?
Shi ɗin babana ne.
Gaba ɗaya na gaya ma gaskiya ne. Kuma na tabbatar ma yanzu idan ka je Koliyo za ka haɗu da shi. Sannan ni kuma ka gaya ma nawa ne adadin kuɗin da kake so. Na yi ma alƙawarin zan ɗauka na baka ka mayar da kes ɗin komai kansa.
Ni dama tun da farko zuciyata take raya min cewa da akwai wani ɓoyayyen abu. Wannan shi ne karin magana da ake cewa makashinka na tare da kai.
A gabaki ɗayan shekarun aiki da na ɗauka iya ku biyu ne kawai kuka taɓa yi min irin wannan abu. Daga kai sai kuma shi, yau kuma za ku gane kuran ku gaba ɗaya.
Yallaɓai, wai yallaɓai. Na roƙe ka kada ka kashe ni yallaɓai. Wayo, ah, oh.
Yallaɓai. Yallaɓai, ana ta kiran ka daga ɗakin iko. Sun ce na gaya ma yanzu da suke buƙatar ka.
Yanzu haka Kalilu.
Yallaɓai, abu ne da ujila fa. Yallaɓai, babban ujila kuma fa.
Mecece babban ujilar?
Eh wai haka ne, ku ba mu takardun mu mana tunda mun biya ku bashin ku.
Wannan wace iriyar masifa ce? Mun biya kuɗaɗen mara wayo.
Kun san da cewa waɗannan kuɗaɗen sata ne?
Mun sani sarai, kuɗaɗen da suka sata a gurinmu ne mana. Dalla ba muka yi.
Wai kai mai matsala ka ne labai, ko shigar da kuɗin ma banki wani laifin ne shi ma.
Al'umma! Mi murna sun fara bawa kowa takardunsa.
Ina motar mu take?
Tana can bayan mun faka ta.
Ba ni mukullin.
Yallaɓai, ka bani mukullin na ce. Yallaɓai, to mutanen nan fa.
Me kake so mu yi musu? Ku ce musu su hau layi su biya bashin su a basu takardun su. Gabaki ɗaya tsara musu aka yi, kowa in ka kalla tsohon kuɗi aka bashi ya kawo. Kai, dalla ku kauce. Wawa, me kake tunani idan duk waɗanda ake bi bashi suka koma wannan hanyar da kake bi ta sata? Eh, laifi ne dan baka biya banki bashi ba sun je sun ƙwace gonarka. Waye ce ka ci bashin shine zaka daure musu gindi, ka je ka sato kuɗaɗe ka basu su koma su je su biya ko? Kai, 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 ajiye bindigar nan kai.
Ka taɓa cin bashin banki ko tun da kake? Ka bani amsa, hannuna karkarwa yake kan na san ma.
Eh.
Me ka yi da bashin?
Mota na siya da shi.
Mota ka siya da bashi. Nawa kake biya duk ƙarshen wata?
Rufe 3,500 mana.
Ah. Idan kai wata 3 baka biya wannan kuɗin ba, za ka iya haɗawa ka biya gaba ɗaya? Gaya min, za ka iya?
Abu ne mai wahala.
Idan kuma aka samu shekara 3 baka biya ba fa? Kaga ba zai taɓa biyuwa ba. Duk da kaga ka ɗauki bashin ne domin biyan buƙatarka, wanda su ne suka dasa wannan buƙatar a zuciyoyinmu. Ba tare da an yi musu cikakken bayani akan adadin kuɗin ruwan da zai dinga ƙaruwa ba, wanda da an gaya musu ba za su karɓi bashin ba. Cutar iyayenmu suka yi ta hanyar ƙoƙarin kwaɗaita mana bashi. Ka gaya min, idan kai ne a matsayina me za ka yi? Za ka bari danginka su tozarta ne, ko za ka yi ƙoƙarin nema musu mafita? Ba na da dana sani duk abin da za ka aikata a kaina.
Dama na gaya maka ai mutane irin ka sun fi dacewa da rayuwa a kurkuku. To amma yanzu saboda kai mutanen ƙauyen nan gabaki ɗaya suke farin ciki. To amma fa kada kai tunanin dan kayi wannan zai sa na ƙyale ka ka tafi. Kai da Allah kada ka wani samu damuwa, shekaru 7 ne kawai za ka yi. Na tabbata daga nan zuwa shekaru 7 kafin ka dawo mutanen ƙauyen nan sun yi sakakonka. Kaga kana fitowa sai me? Sai ka tsaya takarar kansila ko kuma MLA. To amma fa kamar hakan ba shi ne ya dace ba. Kana ji na? Idan aka ce na kamo mutumin da ya sato kuɗaɗen banki ya ba mutanen ƙauye suka biya bashi, labarin zai yi suna sosai, to amma kuma kai za a fi bugawa a jikin jarida. Kaga a taƙaice ka zama kai ne jarumin labarin, ni kuma na zama mugun labarin. Ah, ina bai kamata labarin ya ƙare haka ba. To amma idan ya kasance cewa manajan banki ne yake sato kuɗaɗen, ni kuma ne amfani da ƙwaƙwalwa na bincike na gano shi, kaga kenan ni zan zama jarumin labarin, shi kuma manaja shi ne mugun labarin. Kaga sai me, dole a ɗauki hoto na a buga ƙato a jarida. Ah. Yaya ka ce, yaya ka ji wannan dabarar tawa?
Ni fa da abin da ka yanke bana da dana sani a kai.
Kai, ko da wasa kada ka sake na ƙara kama ka a layin yin sata, idan kuma na ji an ƙara yin satan banki na tabbatar da cewa kai ne.
Yallaɓai, ni ma ina nan ba inda zan ƙara zuwa.
Na dawo ƙauyenmu kenan, domin shi ne asalina.
Eh,